To a taƙaice dai waɗannan su ne ma'anonin salati, salatul fatihi. Kuma salati ga annabi ga baki ɗayanta. Idan ka santa ba za ka yi ma wannan musu da ake ma duk kaga a nan naka abun ka roki Allah ya salati. To ina salati din? Ita ce wanda Allah kansa ya yi ta. Shi wanda Allah ya yi ta ɗin nan naka ne ko magananka ne ko aikinka ne? Babu. Saboda haka abin ya fi ƙarfin mu, ya fi ƙarfin a yi jayayya a cikinsa. Ya kamata musulmi su gane. Idan jahilai masu ƙarancin ilimi sun yawo mu ga jayayya da fitinu, mu san zamanin ƙarshen zamani shi ya kawo. Dama manzo Allah ya ce ma taraka qaumun hudan kanu alai illa utul jadala. Ba mutanen da za su rasa wata shiriya da suna kanta, bayan sun rasa shiriyar nan sai a sa su su shiga cikin jayayya ko kuma gardame-gardame. Saboda haka idan ka ga waɗanda suna irin waɗannan gardame-gardame da jayayya kan lamarin addini, kan abin da ba su sani ba, kar ka sa bakinka, kar ka sa kanka a ciki. Allah ya kiyashe mu.
Allah shiga ta malam, mai tambaya yana cewa menene gaskiyar nasabar wannan magana ga Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, man allamani harfan sirtu lahu abdan?
Eh to maganan ana dangana shi zuwa gare shi, amma ba nashi ba ne, da wasu malamai da yawa malamai suna faɗa.
Allah shiga ta malam, shin amfani da tasbaha yana da tushe a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama?
Kwarai kuwa, Jalaluddin Suyuti ya rubuta risala ma gaba ɗaya kanta, Al-Minha fi Ahkam Sibha. In kana so ka karanta za ka samu.
Allah shiga ta malam, menene ainihin hukuncin mutum zai nafila bayan an yi kiran sallar magariba kuma kafin a yi sallar magariba?
Eh to da yake manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tunda ya ce tsakanin kowace wato azan da iqama akwai sallah, wasu sahaban annabi sallallahu alaihi wa sallama sun ɗauka kullum suna nafila, kuma manzo Allah bai hana su ba a cikin masallacin Madina. In ka karanta Bukhari akwai inda aka yi maganan nan wata ban ba zan manta ba, wani lokaci da cikin shekarun da suka wuce, lokacin da muna karanta Bukhari mun zo kan wannan kuma mun yi magana kansa. In an yi nafila a wannan lokaci ma daidai ne, babu komai, ta halatta. Amma dai in ka tsaya ka yi sallah kuma ba ka yi laifi ba.
Allah shiga ta malam, menene hukuncin mutanen da sallar juma'a ta wuce za su iya su yi jam'i su yi sallah tare?
Sallar juma'a ta wuce su sun rasa ta. To idan masallacin na sunna ne ana iya barin su su yi sallan su ba komai. Amma kuma liman baya so, ko kuma su an san su da bid'a suna yin haka ne saboda ba sa so su bi liman, to a nan za a hana su. Ko ka gane?
Na'am.
Yawwa.
Allah shiga ta malam, a wayansu masallatai ana yin tasmi'i bayan liman, wasu kuma ba sa yi. Shin akwai laifi ga yin tasmi'i ko kuma barinsa?
Duka daidai ne, domin a mazhabar Imam Malik in an buƙaci yin tasmi'i saboda yawan jama'a ko kuma saboda wasu waɗanda ba sa masallaci ana iya yin tasmi'i. In kuma aka bar tasmi'i ba a yi laifi ba, duka a cikin mazhabar mu akwai su.
Na'am. Allah shiga ta malam, mai tambaya yana cewa zama tsakanin sujada guda biyu shin yana cikin kaifiyar sallan Annabi sallallahu alaihi wa sallama?
Jalsatul istiraha mas'ala ce wadda malamai sun yi saɓani da yawa a kanta, amma ra'ayi wanda ya fi inganci ba za a yi ta ba.
Na'am.
Shi take jalsatul istiraha.
Na'am. Allah shiga ta malam, shin mutumin da ya kashe kansa wasu suna cewa ya zama kafiri ɗin nan gaskiya ne?
A'a, bai zama kafiri ba, amma dai ya saba ma Allah, kuma gobe a lahira idan ba tuba ta idan ba wata rahmar Allah ta iske shi ba, zai dawama cikin azabar Allah. Kamar yadda dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, duk mutumin da ya kashe kansa da dafi ko kuma ya fada daga dutse ko ya fada cikin rami ko ya kashe kansa da wuka, to zai dawama cikin azaba, yana maimaita irin wannan abu da ya kashe kansa da shi a cikin azabar Allah. Haka annabi ya faɗa. Saboda haka ba za mu ce kafiri ba, amma lalle in an ce kafiri to da ma'anar kafirun lin ni'mati, ba kafirun na musulunci ba. Amma da yayi aikin kaba'ira.
Na'am. Allah shiga ta malam, shin wai gaskiya ne Shehu Tijjani Allah ya da shi ya hana almajiransa su auri mata sharifai in su ba sharifai ba ne?
A'a, wato mutane ya kamata su gane abun. Kaga idan ka ce wa mutum ya ce maka wallahi na ci wake yana mun ciwo, kace masa karkaci shi, Hana shi ba.
Na'am.
Ka hana shi abin da zai kai shi ga ciwo ne, ko ba ka ba?
Na'am.
To Shehu Tijjani ya ga idan mutum zai auri sharifiya zai iya ya riki ya yi ladabi tare da ita, ba komai a kansa.
Na'am.
Zai iya aure ta ko zauna lafiya.
Na'am.
Amma abin da yake tsoro, kar ka aure ta kuma don ta zama ƙarƙashin ka da hukuncin aure, ka zo kana bata mata, wannan bata zai shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Saboda Shehu Tijjani bai haramta kuma ko bai hana auren sharifiya ba, sai saboda wannan illa. In wannan illa babu, ana iya yin aure.
Na'am. Allah shiga ta malam, yaushe ake yin as-salatu khairu minan nawm? Shin a kiran sallah na farko ne ko kuma kiran sallah na shigan lokacin sallah asuba?
As-salatu khairu minan nawm kalma ce wadda za a faɗe ta a kira na biyu, a kiran sallah na biyu, bayan lokaci ya shiga, bayan alfijir ya keto za a faɗa, domin bayan as-salatu khairu minan nawm to bacci ya zama haramun ga mutumin da zai yi sallah. Saboda haka ana faɗin ta a kiran sallah ta biyu. Hadisin nan na Ibnu Khuzaima ba da shi aka yi aiki ba, mutanen Madina duk ba su yi aiki da shi ba, Shafi'iyya ba su yi aiki da shi ba, Hanafiya ba su yi aiki da shi, Hanabila ba su yi aiki da shi ba. Saboda haka waɗanda suke so su haddasa bambance-bambancen ra'ayi kuma ilimin bai ishe su ba, suna so kullum su kawo bakon abu, garibin abu cikin tarayyar musulmi don su samu wato karɓa a wurin mutane, su suke kawo irin waɗannan matsaloli. Amma ai musulunci ba abu ne ko kiran sallah ba abu ne ɓoye ba. Masu kiran sallah zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama an san su Bilal, an san su da shi Ibnu Ummu Maktum, waɗanda suke masa kullum babu ɗaya a cikin su ya sanya as-salatu khairun minan nawm a cikin kira na farko ba, kira na biyu ne. Saboda haka mahallinta a kira na biyu ne ba na farko ba. Kuma an sun allala sun ce idan an ce as-salatu khairun minan nawm ana nufin cewa lokacin da aka faɗi wannan kalma fa bacci ya zama abun hani ga musulmi ya tashi sallarsa.
Na'am. Allah shiga ta malam, wannan tambaya mai ita ya sha maimaita ta. Ya ce yana son ya san wato ainihin matsayin kyalle da ake shimfiɗawa idan ana yin wazifa ko kuma ana yin zikiri na juma'a. Shin gaskiya ne ana shimfiɗa shi ne saboda hallaran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama da kuma Sheikh Ahmad Tijjani ne, ko kuma yaya matsayin?
Ko kaɗan abin ba haka ba ne. A zamanin Shehu Tijjani almajirai suna halartar zikiri da wazifa tare da shi. Ana shimfiɗa shimfiɗa da mutane suke zama a ciki. Inda ake yin zikiri da wazifa ɗin nan titi ne, kowa da kowa suna wucewa a wurin. Tsakanin abin da yake tsakiya ɗin nan akwai ƙasa wanda ya haɗu da kafafun mutane wanda ba a tabbatar cewa tsarkakakke ba ne. Shi yasa Shehu Tijjani yana ba da izini a kawo wani abu a rufe shi da shi, a rufe wannan wuri da shi, ko shimfiɗa ko abin nan, ko abin nan gyar wanda ake faɗa, babban wani rawani babba haka na wul, ko kuma tabarma, ko kuma dai wani gari, duk dai ana rufewa da abin da aka samu. Lokacin da aka gina zawiya, almajirai saboda tsananta batun tsarki sai suka bar wannan abu ya zamana ba wani abu banda abu farin nan, domin tafa'uli suka ci gaba da yi, kuma ba a hana ba. Ba ana yi ne saboda wato ko Shehu Tijjani zai zo ko Annabi zai zo ba. Ko da suke a cikin Mughir na yi magana lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya umarci Aisha ta tsarkake gida, ta shimfiɗa musu wato shimfiɗa mai kyau saboda wani mala'ika zai zo. To ba laifi ba ne idan an yi irin waɗannan abubuwa ko da wannan nufi.
Domin Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah shiga ta malam, shin wane ne za a ce da shi mazinaci? Wanda ya yi zina so ɗaya ne ko so da yawa, ko kuma ya mai da zina shine al'adarsa?
Dukansu mazinata ne. Wanda ya yi sau ɗaya ma ya yi zina, wanda ya yi sau biyu sai uku ma ya yi zina, wanda ya ɗauka shi al'ada shi ma ya yi zina, amma mazinaci. Sunan mazinaci idan an ɗauke shi da ma'anar azzanna, mai yawaita zina, to wannan shine mutumin da ya maida shi aikin shi. Ko kuma azzani shine wanda ya maida zina sana'a gare shi. To amma wanda aikata zina sau ɗaya ko sau uku yadda ka faɗa, shi ma ya yi zina, amma ba za a ce masa mazinaci ba in ya tuba. Sannan kuma ba wai sunan ne ya kamata mu dukufa mu dogara da shi ba, ya kamata wanda Allah ya jarrabe shi da wannan ya tuba kullum ya koma ga Allah, tunda Allah Ubangiji bai rufe ƙofa, bai kulle ƙofar ba, kuma har yanzu ran shi yana jikin shi, To menene ma na binciken suna yadda za a kira shi din ba abin damuwa ba.
Na.
Abin damuwa shine makoman shi gobe a lahira.
Na.
Ban gane?
An gane.
Yawwa.
Allah shiga ta malam, menene hukuncin ɗaura laya a musulunci?
Ɗaura laya a musulunci halal ne, babu komai a ciki. Kuma sahaban annabi sun ɗaura laya kamar sayyidina Abdullahi bin Umar. Ina so mai jayayya ya karanta Zadul Ma'ad Ibn al-Qayyim ko kuma ya karanta a wajen tafsirai ƙarshen Suratul Ahqaf abin da Abdullahi ibn Abbas ya faɗa game da layar da za a rataye wa mace wanda take cikin naƙuda da dai sauransu. Abinda ake nufi da laya shine ayoyi daga Ƙur'ani ko kuma addu'o'i daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma addu'o'i da mumini ya shirya su daga abin da ya zo cikin Ƙur'ani, daga cikin addu'o'in annabawa, ko kuma daga cikin abin da Allah Ubangiji ya ilhamtar da shi da cikin harshen da ya gane, harshen Larabci ko wani harshe daban, amma ya zama bai ƙunshi sunan wani aljanni ko wani shaidani ko wani ifriti ko wani abun nan ba. Sannan kuma bambanta tsakanin sunayen waɗannan abubuwa yana buƙatar malami wanda ya san sunan wato ifriti ko kuma ruhanai da ake sawa da kuma irin adadi da ake haɗawa. Ko ana gane?
Na.
Saboda haka a taƙaice in ce maka, idan laya ta ƙunshi ayoyi ne na Qur'ani ko hadisai ne na manzon Allah ko kuma addu'an da an san ma'anan shi, ba hana ta ba. Wannan karatu abin da aka rubuta in an tofa cikin ruwa ka sha ma daidai ne, ka rubuta shi ka wanke ka sha ma daidai ne, ka rubuta shi a takarda ka ajiye shi a aljihunka ko kuma ka rataye a jikinka, duk Allah dai bai haramta ba, sai dai in wani mai iko ya hana don son zuciyarsa.
Na.
Amma Allah bai haramta ba.
Na.
Domin tabarruki da ayoyin Allah ai duk ɗaya ne. Manzon Allah yana karanta mu'awizat, qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas, yana karanta su a hannayensa yana shafa jiki da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama an zo masa da wani mutum, hadisin yana Musnad Ahmad, an zo masa da wani mutum da hauka a jiki, ya ce a kawo ruwa, an kawo ruwa a ƙwarya aka aje. Manzo Allah ya karanta suratul Baqara, wato ayan farko izuwa tuflihun, ya karanta wa ilahukum ilahun wahid izuwa taqilun can, ya karanta kuma ayatul kursiyyi izuwa ta, ya karanta akhir suratul Baqara, ya karanta shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa, ya karanta inna rabbakum Allahu allazi ila almuhsinin, sannan ya karanta afa hasibtum annama khalaq zuwa ƙarshen sura, ya karanta wasafat safa zuwa lazim, ya karanta suratul jinni har zuwa ajaba, ya karanta ƙarshen suratul hashri, ya karanta qul huwallahu ahad da qul a'udhu rabbil falaq da qul a'udhu rabbin nasi a cikin ruwan, ya ba wannan marasa lafiya ya sha, kuma ya ce a yi mishi wanka da shi, an yi mishi wanka da shi kuma ya warke. Saboda haka duk wani mutum da zai faɗi wasu maganganu ya faɗa ne don son kanshi, ba wai ya ciro ne daga addinin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi ba.
Allahu
Saboda haka laya muddin ta ƙunshi abin da na gaya maka, ba abin da ya hana ta. Tiwala a littattafai, tamima da tiwala wani abu ne daban. Tamima da tiwala suna nan a zamanin jahiliya. Shin a zamanin jahiliya akwai Qur'ani ne?
Babu.
Saboda haka tamima wani abun wuya ne, haras me ake cewa, wani dutse ne na wuya da ake sawa saboda wai idon mutane ko kuma saboda mayu ko kuma saboda aljannu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah shiga ta malam, akwai wani dan uwa yana tambaya menene hukuncin wannan ruwa na pure water wanda ana yin alwala da shi.
Wani irin fiwa wata kuwa?
Wato wannan ruwa da ake sashi cikin leda a sayar ana sha, wani lokaci magunguna da ake sawa a ciki suna ɗan canza ɗanɗanonsa. To menene hukuncin alwala da irin wannan ruwa?
To bisa gaskiya ruwa wanda ɗanɗanon shi ya canza, in ba ya canza ne daga inda dama shi ne makwanciyar shi ba, to ruwan nan ya zama ruwa ne wanda yake ba mutlaq ba.
Saboda haka in dai an tabbatar cewa maganin da ake sawa cikin wannan ruwa shi ba ainihi ne na anasir elements din na ruwa ba, to wanda ya canza ba za a yi amfani da shi ba. Ba an gane abin da nake nufi?
Na.
Amma idan maganin da ake sa ruwa ya zama dama irin wato magani irin abin da dama ruwa ya kunsa ne, saboda aka rasa shi a cikin ruwa aka kammala shi ta hanyar saka irin waɗannan magunguna, to muna fata kar a kuntata bayin Allah, ba zai bata yin alwala da shi ba, muddin kana sha ba zai cuce ka ba.
Na'am.
Amma misali kamar ruwan da yanzu ake sayarwa na natural water, ruwan da ake sayarwa, ai shi ma ana sa magani a ciki.
Na'am. Kamar Swan water.
Kamar Swan water da dai makamantansu. To wannan kaga kana iya yin alwala da shi duk da sanin cewa akwai abin, don an san magungunan da ake sawa don su dawo da ruwan ga yanayinsa yadda Allah ya halicce shi ne. Shi yasa ana sa wa'annan wato chemicals din a ciki. Saboda haka ba za su hana a yi alwala da shi ba.
Na'am.
Haka nan wato irin ruwan famfo. Ruwan famfo duk inda ka same shi ana sa magani a ciki. Ba wai yanda aka ɗiba daga tafki ko kuma an cire daga wani wuri shine za ka same shi ba. A'a, akwai chemicals da ake sawa a ciki saboda su gyara kalan shi, su gyara taste ɗanɗanon shi, su gyara kuma abin nan ƙanshin shi. Domin ruwa duk inda Allah ya halicce shi yana da waɗannan abubuwa guda uku, wato kalansa da ɗanɗanonsa da kuma taste nasa. In ɗayansu ya canza, a nan ne ruwan za a ce wannan ruwa ba mutulaki ba ne, don haka ba za a yi ibada da shi ba, ko da an yi amfani da shi cikin al'ada wajen girki da dai sauransu. Ko an gane abin da ake nufi?
No.
Saboda haka mutane kada su yi sauri wajen kin abubuwa. Kuma wasu sun ce ai duk ma mutlaki za a yi amfani da shi wajen alwala, kamar Coca Cola, Fanta. Wasu mutane mun ji su sun ce mana, su dai sun ce duk wani sa'ili, duk wani wanda aka ci duk ruwa ruwa, tunda aka ce za a yi alwala da nabiz, to ai za a yi alwala da Coca Cola da Pepsi Cola. To waɗannan su kuma sun wuce iyaka, sun wuce gona da iri kamar yadda ake faɗa. Saboda haka ba za a bi nasu ra'ayin ba, ba za a yi alwala ko wanka ko tsarkake tufafi da Coca Cola ko Pepsi Cola ko Sinalco ko Miranda ko Canada Dry da dai sauransu, duk ba za a sa su ba.
Na'am.
Aha.
Allah shiga ta malam, dan uwa yana tambaya cewa menene hukuncin sadalo a cikin sallah, kuma shin Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi sallah a sadalo?
To, maganan nan idan za mu taɓo ta mu koma ga imani, kuma mu san dukkanmu mu musulmi a duniyan nan babu mutum guda wanda aka bashi ya yi abin da ya ga dama a cikin wannan addini na Allah. Kowa dole ya bi yanda annabi ya yi, kowa dole ya bi abin da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi. Saboda haka abin da zan gaya wa ɗan uwan nan, babu wani hadisi wanda ya zo akan cewa a yi sadlu ko kuma shi annabi ya yi sadlu. Malaman hadisi sun yi bincike, sun rubuta littattafai iri-iri. Malaman hadisi fa, ban ce malaman fiqhu ba. Malami sun kasu kashi kamar yadda dai ka sani, sun kasu kashi kusan in ce maka uku. Akwai malami rabbani wanda ana ce masa waliyi a cikin addininmu na musulunci. A cikin addinai da suka wuce ana ce masa abid. Za ka samu cikin hadisai wani abid a wuri kaza, to ana nufin malami mai ibada. Akwai malami kuma wanda ake ce masa hibir ko kuma ahbar.
Na'am.
Ko ka gane irin na Yahudawa fa?
Na'am.
Su ne sun tsaya matsayin fuqaha'u a wajen mu kenan, ƙarfin su kurum su gane hukunci, amma su watakila ka samu yin ibada a cikin su, watakila ka samu wanda ba ruwan shi, shi dai ya zai bayyana maka hukunci, amma kar ka tambaye shi shi din me yake yi. Ko ka gane?
Na'am.
Cikin malaman mu na fiqh din akwai kashi na biyu wanda zai zama shi da na uku, malaman hadisi, waɗanda su aikinsu su karanta hadisi, su ma fuqaha'u din ne, amma kamar yadda waɗancan fuqaha'u din ne ibada ta rinjaye su har su zama waliyai ko ambaton Allah da sauransu, Wayannan kuma fuqaha din ne, amma saboda tsananin karatun su na hadisi har sun kayyade kowace mas'ala na fiqhu da dalilinta da hujjarta daga Qur'ani ko hadisi. Wayannan ana ce musu malaman hadisi. Ba an gane? Wani lokaci zaka iske malaman fiqhu da malaman hadisi ana samun saɓani tsakanin su. Idan faqihi ya ba da shaida kan hadisi, ba lalle ne za ta zama gaskiya ba. Haka nan shi muhaddisi in bai taɓa yin karatun fiqhu ba, malamai ba sa riƙe fatawan shi da ƙarfi, domin shi ma wani lokaci zai zama mai hadisi ne kurum bashi da fiqhu, to a nan bashi da ƙarfi. To malaman hadisi fuqaha'u kamar Ibnu Abdul Barri, kamar Abubakar Ibnu al-Arabi, kamar Al-Qadi Abdul Wahhab, kamar abun nan Asbagh, kamar Ashhab, kamar wato su Ibnu al-Qasim, Ibnu Abdul Hakam, Ibnu Wahab da dai makamantansu. Ko ka gane? Wayannan malamai ne na fiqhu kuma malamai ne na hadisi. Idan sun ba da shaida kan hadisi, to maganan su ingantacce ne. Saboda haka ina tabbatar maka hadisan da suka zo a kan batun wato a qabdu sun kai wajen 20 da ƙari biyu waɗanda sun zo mursalai ne. Wayannan hadisai dukkansu ko ingantattu a inna na matsayin inganci ko kuma suna matsayin karɓaɓɓu waɗanda malamai dama sun aje ka'idar da za a karɓe su kuma a yi aiki da su. Dukkan sun zo akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama kullum yana aiki da qabdu, bai taɓa yin aiki da sadlu ba. Abin da ya zo ma game da sadlu da gare shi, naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama an sadli fi salah. Suka ce wani sadlu? Wasu masu ta'annuti sun ce sadlu na sallar ne, amma mu za mu ce a'a, ba wannan sadlu ke nufi ba, yana nufin sadlul akmam, wato mutum ya bar hannayen rigan shi su sauko ƙasa har ya nuna kamar halin mutakabbiri ko kuma halin mai khuyala, mai alfahari. Wannan shi aka hana. Amma ana iya ɗauka wannan hadisi na Abu Hurairata wanda ya zo cikin sunan, za a ɗauke shi dalili ne na hana sadlu. To amma ba za mu ce haka ba, domin ko qabdu ko sadlu kowannen su hai'a ne na sallah. Sai dai mai qabdu ya yi aiki da sunna, mai sadlu ya yi aiki da al'ada ba na sunna ba. Kuma annabi ya zo don ya ƙauratar da mu daga al'ada zuwa sunna a cikin ibadoji. Saboda haka babu inda annabi ya yi abin nan ya yi sadlu. Hadisin Mu'az wanda ya zo cikin Tabarani, wanda Muhammad Abid a cikin littafin shi ya yi amfani da shi, mun bayyana rashin ingancin shi inda ya kamata. Ka fahimce? Saboda haka babu wani hadisi wanda ya zo akan wannan matsala. Sheikh Muhammad Almadi bin Ibrahim Senegali na Chadi, shi na ce ma har ya samu hadisai na qabdu sun kai 300. To mu ba mu samu waɗannan duka mun gani ba, amma dai wanda iyakar wanda na faɗa ɗin nan na wajen 22 ɗin nan suna nan ko.